Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin kuma a cikin channel ɗinmu mai suna Arewa Tech. Jama'a, idan ka kasance kana jin daɗin bidiyon mu, kar ka manta ka like, ka kuma sharing, ka yi kuma comment ko tambaya ko godiya. Sannan kuma ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. Jama'a, a yau zan yi magana akan wani sabon shafi ne wanda kuma gaskiya za ku ƙaru kuma za ku samu kuɗi da shi. Haka zan wuce kai tsaye zuwa ga wannan shafin. Inda kuke gani, ga Token Pocket Wallet wanda za ka je zuwa ga cikin Google Play Store ɗinka ko kuma Apple Store ɗinka ka downloading kamar haka. Za ka zo ka danna akan create account. Za ka zaɓi network kamar haka, sai ka danna akan create account, sai ka zaɓi password, sai ka maimaita, sai ka danna anan OK, sai ka ce create wallet kamar haka. Za su baka kuɗinka da za ka sa kamar haka, sai ka ce copy. Bayan ka kwafa, sai ka ce complete verified backup kamar yadda kuke gani haka. Sai ka saka code ɗinka kamar haka. Bayan ka sa haka, sai ka danna akan confirm. To yanzu ga wallet ɗinka ya buɗe. To yanzu za mu wuce zuwa ga ɗayan shafi na gaba. To kamar yadda kake gani, idan ka danna akan link ɗin kamar haka, zai kawo ka shafi kamar haka. Za ka saka number wayanka. Sannan za ka zaɓi password. Sannan za ka saka confirmation code ɗin nan, sai ka danna akan register. To kun gani, registration successfully. Tunda wayana ne, sai in danna akan save. Sai kuma anan in sake saka number wayana. Sai na sake saka password. Sai na ce login. To kun gani, gashi nan ya login. Kuma suka ce duk wanda ya yi cuta za su kulle account ɗin shi. Kuma suka ce duk payment ɗin da ka cire kuɗi daga awa 24 zuwa awa 48, payment ɗinka zai sauka. Nan suna da task kala guda uku ne. Akwai investment, akwai mining, kuma akwai staking. A ƙarshe suka ce ga yanda za ka linking wallet ɗinka. To don haka ku kasance tare da ni, zan nuna muku yanda za ku linking wallet ɗinku ba tare da ɓata lokaci ba.
Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun buɗe yanzu, ga membership level gasu nan da yawa, Amazon da sauransu, Walmart, Shopee, Alibaba, eBay. Na dawo kan wallet a nan. Kamar yadda kuke gani, sun ce za mu binding wallet ɗin mu a nan. To kamar yadda kuke gani, na koma baya, na buɗe wallet ɗin mu haka. Idan muka danna akan TRX ɗin mu haka, muka ce receive, to a nan ne za mu yi kwafa wallet address ɗin mu kamar haka, sai kuma muyi screenshot. Bayan mun yi haka screenshot, sai mu dawo nan, sai mu zo mu danna akan contact support, sai mu ce yauwa, kamar yadda kuke gani, Gashi nan ana, sai mu sa email ɗinmu. Sai mu ce OK. To za mu jira message ɗin da za su mana back. Gashi nan suna message ɗin. To kun gani anan sun ce mu tura wallet address ɗinmu da muka kwafa na TRX. Idan na danna ana na pasting, sai kuma in sake dannawa ana, sai mu ɗauko screenshot ɗin, shi ma sai na ce add, shi ma zan tura musu. Kun gani ga shi nan suka ce ga sample ɗin da za mu kwafa mu tura musu, kuma duk mun kwafa mun tura. Ga shi nan za mu jira reply ɗinsu. Yauwa, to kun gani ga reply ɗinsu, suka ce ga tsarin da za mu bi mu ƙarasa binding wallet ɗinmu. Kuma yadda kuke gani in muka pasting za mu processing binding. To yanzu sai mu koma baya zuwa gana, sai na pasting wallet address ɗinmu a nan, sai na danna akan next. Kun gani sai ya ce submit successfully, sai mu jira. Kun gani gashi nan suka ce mun gashi nan mun binding wallet ɗinmu ya yi successfully. Trons guda takwas. Kuma suka ce za mu depositing TRX a cikin wallet ɗinmu domin cewa da shi za mu use mai verifying. To yanzu na sake komawa baya. To kamar yadda kuke gani in ka gama chatting ɗin gashi nan zai zo ga zuwa nan, amma sai ka saka Tron kamar guda 10 da za ka linking ka confirming. To in na danna akan token ɗin nan na ce confirm, gashi nan ya kawo ni zuwa ga nan, sai in danna akan agree. To gashi nan zai wuce da ni process ɗin da zan binding. Kun gani gashi nan anan ya ce USDT transfer authorization, sai na danna akan confirm na yadda. Sai suka ce in saka wallet password ɗina, wallet address password ɗina, sai in danna a nan sai na saka, sai na ce confirm. To gashi nan yana binding na account ɗinmu kenan. Kun gani account ɗinmu ya binding successfully kenan. Sai na danna akan nan, sai na ce okay. Kun gani a nan sun ce mana congratulations, account ɗinmu ya binding successfully, ma'ana mun linking wallet ɗinmu kenan da wannan shafin. Kuma kan finance. Kun gani na zo finance gashi nan ga tsare-tsaren su. Kun ga wannan fixed end da kuma USDT plan, shi kuma minimum deposit shine 10. In ka danna a nan, a nan ne za ka saka, kamar yanzu za ka sa $10. In ka danna 10 sai ka ce yes, zai wuce. Kun ga ce balance mu insufficient launch. Kun gani ya kawo mu zuwa ga membership. To a nan membership ɗin shine abubuwan da dama suke so ka gane a nan. Kamar yadda kuke gani suka ce a nan gurin an fara shafin nan ne yau a cikin 6 ga watan Fabrairu, kuma suka ce ka gayyato mutane guda uku za ka samu $8. A nan kuma da kuke gani ga banner suka ce nan mun depositing na Tether. To idan kana so ka withdrawing ɗin dalolinka kamar yadda kuke gani a nan, za ka zo ka danna akan withdraw. In ka danna akan withdraw, sa'annan suka ce sai ka Zaɓi password ɗin da kake so ka riƙa cirewa da shi, sai in danna confirm. Sai in zaɓi password ɗin da nake so. Sai na sake maimaitawa. Sai na danna akan submit. Kun ga password ɗinmu ya yi successfully. Kun gani? To a nan suka ce sai a nan sai in zo in saka 11 USDT. A nan kuma sai in sake saka password ɗin da muka zaɓa na withdrawing. Sai na danna akan confirm. Kun gani, withdrawal ɗinmu ya yi successfully. Kun ga ya bar nan gurin kenan. To kamar yadda kuke gani, bayan mun withdrawing sai mu je mu danna akan record. Kun gani, ga withdrawal ɗinmu yana in progress, kuma zuwa anjima kaɗan za ku ga ya gama. To kun ga yanda kenan ake cirewa. Kun gan shi yana in progress, don haka za mu jira.
Yauwa jama'a, kamar yadda kuke gani, mun withdrawing zuwa wallet ɗinmu. Idan na sake dawowa kan withdraw na duba, kun gani withdrawal ɗinmu ya yi successfully, kuma mun cire $11. Kun ga charges ɗin $1 kenan. To in na koma baya, bari in koma wallet ɗina in yi refreshing. Kun gani, gashi $10 ya shiga. To yanzu bari mu koma mu je mu fara yin task ɗin. Na danna akan task kamar yadda kuke gani. Gashi nan suka ce a kowane lokaci in kana so ka claiming na token, gashi nan idan ka mai da shi balance ɗinka na wallet, in ka ga dama za ka iya cirewa zuwa bankin ka ko kuma zuwa account ɗinka. Amma mu da yake muna so mu juya shi ne ya zama cewa a kowane rana muna samun $200 sama. To in na zo na danna akan Amazon, kun gani yana loading, wanda ɗazu baya yi. Da yake ɗazu ba mu saka $10 ba, amma yanzu gashi mun sa. Kun gani, ga abubuwan da za mu iya yi a nan guda 10. To in na danna akan wannan guda ɗaya successfully, kun gani na purchasing successfully. To kun ga wannan ma mun purchasing. To in na koma baya, za ka yi har sau 10 ne. Shine na yau ya ƙare. Kun gani ba, gashi nan mun purchasing wannan successfully kamar yadda kuke gani. In na koma baya na danna akan kujerar nan successfully, shi ma zai kawo ka nan, sai ka danna akan purchase successfully. Sai mu sake komawa baya, sai mu danna akan wannan shi ma successfully, sai mu danna akan purchase shi ma successfully. To idan ka ga dama na danna haka, gashi nan shi ma ya je, sai na danna nan purchase. Za ku gani ga kuɗaɗen da nake samu. Gashi nan 0.4 a kowane purchase kenan da na yi, a kowane abun da na siya kenan.
Na koma baya har sai na danna, har sai na yi guda 10. Ga wannan shi ma na sake dannawa a nan purchase, shi ma successfully. Na sake komawa baya na danna akan wannan, shi ma gashi nan na danna purchase successfully. To muka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, saura guda biyu. Na sake dannawa akan wannan na ce purchase, shi ma gashi nan yayi, saura guda ɗaya. Na danna akan nan na ce purchase, shi ma gashi nan yayi. Kun gani shi ma yayi. To in na sake dannawa za ku gani, kun gani na riga na claiming na yau kenan, sai kuma na gobe. To.
Na koma baya, kun ga na dawo kan wallet ɗina. Kun gani, ga wallet balance ɗina 10, ga abin da na samu yau shine 0.4. Na danna ana claim reward. Wannan kuma a kowane rana za ka riƙa claim. Na danna anan check, kowane rana bayan 24 hours za ka zo ka checking. Gashi na sami 0.1. Na koma baya, za ku ga ya ƙaru 0.5, ga kuma $10 na yana nan. To, kamar yadda kuke gani, na danna a nan data history, ga abubuwan da muka yi yau kenan, abubuwan da muka purchasing yau kenan. Na koma baya, na zo kan invite. To, a nan ne za ka ga mutanen da yawan mutanen da ka gayyata a nan da kuma commission ɗinsu duka. To, in kana so ka inviting ɗinsu, a nan ne za ka copy referral code ɗinka kamar haka, ka kwafa, za a baka kaso 10 a kowannensu daga ciki. To, in ka kwafa, sai ka sharing da 'yan uwa da abokanayen arziki. Ka dawo kuma nan finance, za ku ga na danna a wallet ɗina, za ku ga asset ɗina, abin da na samu 0.5. Kamar yadda kuke gani dai, wannan shine taƙaitaccen bayani game da wannan shafin, kuma zan so a ce kowa ya buɗe ya yi. To,
Kamar yadda kuka sani dai, wannan shafin shi yake kawo muku bidiyoyi haka masu nagarta, masu kyau, legit. Don haka in ka kasance kana jin daɗin waɗannan bidiyoyin, kar ka manta liking, ka kuma sharing, ka kuma yi comment ko tambaya ko kuma godiya.
Sa'an nan ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai. Don haka jama'a, na bar ku lafiya.